Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers Online.
Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shirin namu na Tiryan Tiryan. Kamar yadda kuka sani, shiri ne wanda muke gayyato masu riƙe da madafun iko da wayanda suke Allah ya jibanta ma al'amuran al'umma domin kawo su a wannan ɗakin mu tattauna akan wasu batutuwa da ke kai suna dawowa. Yau mun ajiye maganar sha'anin hirar bukukuwan sallah, mun shiga wani al'amari mai muhimmanci ga rayuwar al'ummarmu, wato sha'anin harkar ilimi. A ɗakin mu na yau mun samu karɓar bakuncin kwamishinan ma'aikatar ilimi ta jihar Zamfara, a Ibrahim Abdullahi Spiro, wanda yana tare da mu a nan, kuma za mu tattauna kacokam tsawon awa ɗaya akan shirye-shirye da kuma matakan da gwamnatin jihar Zamfara ta ɗauka na buɗe makarantu, musamman domin ɗaliban mai aji shida su samu sawa ta rubuta jarabawar WAEC da NECO kamar yadda sauran takwarorinsu na sauran jihohi za su yi. Kamar yadda muka sani, gwamnatin tarayya haɗin gwiwa da kwamishinonin ilimi na jihohi sun zauna, an ɗauki matakai, an hidda tsare-tsare waɗanda ya kamata a ce an yi amfani da su domin tabbatar da tsaro na lafiya na ɗalibanmu da za su dawo rubuta wannan jarabawa. Waɗannan matakan ana sa ran kowace jiha ta dawo ita ma ta dubi nata tsari again, ta dubi abin da ke iya yiwuwa da kuma abin da ke zama maslaha domin tabbatar da cewa an yi wannan tsarin na rubuta jarabawa lami lafiya an ƙare lafiya. Honorable, muna maka barka da shigowa wannan shirin.
Assalamu alaikum. Masu kallon, assalamu alaikum.
Ba tare da ɓata lokaci ba, gwamnatin jihar Zamfara ta ba da sanarwar ranar buɗe makarantu musamman ga ɗaliban mu 'yan aji shida domin shirye-shiryen fara rubuta jarabawa WAEC.
Yes.
Muna so ka yi ma al'umma masu kallon ka a tashar na yanzu, wani irin shiri gwamnatin jihar Zamfara ta yi wanda zai natsar da hankalin iyayen da 'ya'yansu za su koma makaranta?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Abu na farko shine muna ma Allah godiya da ya sa yau kusan wata 2 babu wani incident na COVID-19 a cikin jihar Zamfara. Wannan shine labari mai daɗaɗa zuciya na farko wanda mu a cikin jihar Zamfara muke tinƙaho da shi, kuma muna ma Allah godiya ta hanyar matakan da aka ɗauka a ƙarshen mai girma gwamna Dr. Bello Muhammad Matawalle da ya haɗa kwamiti ƙarshen speaker na House of Assembly, ya Alhaji Nasiru Magarya, da sauran masu ruwa da tsaki a cikin wannan kwamiti, har aka ga cewa alhamdulillahi an sallame da last patient na COVID-19. So wannan is the starting point.
Ci gaba ne.
Ci gaba ne. To alhamdulillah, sai mu zo wurin maganar da kake cewa wani mataki muka ɗauka, wani
matakai da ya fi ƙarfin mataki.
To wani matakai muka ɗauka. To alhamdulillah, a lokacin da Federal Ministry of Education ta ba da directives cewa a buɗe makarantu for exit class. Exit class idan waɗanda za su ƙare makaranta kenan.
Kamar aji shida.
Eh, kamar aji shida 'yan primary school, kamar aji uku 'yan JSS 3, kamar 'yan SS3 'yan aji shida. Su ne exit class. Basic And secondary school levels. Sun ba da dama cewa buɗe makarantu 4 ga watan 8.
Watan nan da muke ciki.
That's right. So alhamdulillahi, tun a lokacin muna bibiye da abin da ma'aikatar ilimi ta ƙasa take ciki. Muka yi meeting akai-akai da minista, ƙaramin minista da ilimi, da kuma mukan ƙara wayewa da sauran jama'a kansu kan irin wani matakai ake ɗauka har lokacin da aka kai ƙarshen cewa da za a buɗe makarantu ɗin 4 ga wata. So alhamdulillahi, mun dawo mun samu mai girma gwamna, na mashi bayani cewa za a buɗe makarantu 4 ga wata. Sannan kuma a nawa level na kwamishinan ilimi a cikin jihar Zamfara, na yi ƙoƙari na kirawo do masu ruwa da tsaki cikin harkar ilimi, musamman wanda muke ganin cewa irin da su ne za mu yi amfani a buɗe waɗannan makarantu domin yara su dawo su samu muhalli ingantacce wanda irin baya da wani kamar threat zuwa ga Barazana zuwa ga well-being ɗinsu.
barazana.
So alhamdulillahi, na haɗu da kwamishinan ma'aikatar ilimi, I mean, ma'aikatar muhalli, da kwamishinan ma'aikatar lafiya, da kuma kwamishinan watsa labarai. Mun zauna mun tattauna ofis na kusan kwana 2 muna tattauna da su irin kowane rawar da ya kamata kowa ya taka. So mun kai ƙarshe ga abubuwan da ke buƙata ma'aikata ta domin a buɗe makarantu cikin sauƙi ga yaranmu da za su dawowa. So based on that agreement, na ji na samu mai girma gwamna, na mashi bayani, shi kuma ya bani directive cewa to a buɗe makarantun nan daki daki.
Daki daki, na'am.
Mu fara buɗe boarding schools 9 ga wannan wata ɗin, that is yau kenan.
Yau.
Yau 9 ga watan 8. Su kuma day schools su kuma a buɗa su 10 ga wata. Su kuma Gobe kenan, Monday.
Gobe kenan.
So alhamdulillah, based on that directives, we then move into action. Sanin kowa ne, mun je makarantar mata ta Jigas, inda muka yi launching first step shine na heshi, fumigations of all schools cikin jihar Zamfara, domin su wannan fumigations din yana da alfanu sosai ko bayan barazanar COVID-19.
Ya kamata a dinga.
Ya kamata a dinga yin shi. A can da ba damu da yin shi ba. Idan za a buɗe makarantu, sai dai kurun a ce za a zo a yi ɗan share-share, a ɗan saran haki, iya abin da ake kenan. Ana rufe gida da barayi, akwai kunamu, akwai macizai, akwai yan kwari masu cizon yara. Wannan duk waɗannan lokutan ba damu da su ba, domin irin ana zaune lafiya, ba damu da su ba. Amma yanzu an amo cewa wannan COVID-19 ta sa ashe akwai abubuwa daban-daban da ba a yi
wanda yanzu ya kamata
wanda ya kamata ana yin su. To musamman wannan fumigation din, za mu yi fumigating din classes, za mu yi fumigating din laboratories, libraries da hostels idan akwai kamar boarding school ne, da staff quarters, hatta da filin wasa yara. Duka wannan ƙasar, we don't know me ke cikinta, za mu yi fumigating ɗinta da a taƙaice. Shine muke launching a GGAS ranar
Yanzu mai status tunda yau yara za su dawo?
Alhamdulillah.
Fumigation.
Status ɗinmu yanzu shine mun gama fumigating ɗin duk boarding schools Na Zamfara.
na Zamfara.
Sannan other schools da ba boarding ba, with the boardings mun kai at least 70%. We hoped by Tuesday mun ƙare maganar fumigation.
Amma wani zai mamaki, daga sanda kuka kaddama, yalla bai, za a iya shiga irin je ta gairi da gyalange da irin, saboda akwai muna da exit classes a waɗannan ƙauyukan wanda ba ƙananan hukumomi suke ba.
Eh, sosai.
Kuma ka san mafi akasari wani zaka ji ya ce in gwamnati ta ce za ta yi, to mafi akasari an yi tsaya birnin jiha da ƙananan hukumomi, shikenan a ce an gama.
Eh, haka mu ma muka yi tunani cewa ai idan muka yi Gusau, wanda ke ɗan gulbi bai san ai ba, wanda ke Kwarin Shinkafi bai san ai ba. Saboda haka muka zauna da kwamishinan muhalli.
Muhalli, na.
Staff nawa gare ka wanda za su iya shiga simultaneously kowane ɓangare, kowane zone? Ina da abunan zone huɗu. Akwai na Gusau, akwai na Kaura, Eh, akwai na Kaura Namoda, akwai na Mafara, akwai na Anka.
Zone kenan.
Simultaneously ya za a yi shige su lokaci guda? So alhamdulillah, Ya tabbatar mana wannan ba matsala ba ne. Yana da staff on standby guda 900.
900.
900 that could be deployed instantly. Yana da 'yan yoko kusan 150 standby to su riƙa ma waɗannan guda 900.
To akwai kayan aiki.
Alhamdulillah, muna da sprayers kala-kala 938, 938, ƙarƙashin ma'aikatar muhalli, kamar yadda ya gaya mani, kuma wanda na iman da shi, domin cewa ba daɗe ba aka yi fumigation na jiha.
Na. Na. Na jiha gaba ɗaya.
So don haifo ban da wani haufi, wannan figure ɗin is right, domin mun ito cikin challenges na COVID-19.
Na COVID-19.
Sannan kuma wannan spray ɗin was continuous exercise da ake ta yi.
Ƙwarai kuwa.
So I felt ba matsala, insha Allah za mu yi abu nan. Shi yasa Alhamdulillah, mai girma gwamna mun je tare da ni da kwamishina nan na muhalli, mun mashi bayani cewa ba mu da chemicals isassu, muna da wannan za su iya ɗaukar mu har zuwa Lahadi, amma subsequent after Lahadi we cannot guarantee babu su.
To chemicals sun fa? Na.
So there and there ya yi approving din memo din da shi commissioner for environment ya rubuto, domin mu ba mu da wannan subcharge din, shi ne yake da a ma'aikatarsa.
Environment. Eh, gani. Yes.
So gwamna ya yi approving. Ina gaya maka, a subject da muke magana da shi, ya gaya man cewa waɗannan chemicals din za a yi deploy din su Lahadi latest by evening. So I don't have problem a wannan wurin nan. And shi fumigation, Dr. Anas, yana da alfanu bala aladin.
Na. Ƙwarai kuwa.
Kuma kamar yadda CDC ta faɗi cikin NATO protocols, that fumigation should be a continuous exercise.
Na. Ba wai da an yi an gama ba. Na.
Should be a continuous exercise.
Na.
So ma'ana, ko da wannan chemicals da aka kawo sun ƙare, za mu ƙara mu koma ma mai girma gwamna ya ƙara ba mu dama a ƙara sau waɗansu, domin ga nasu ƙa'ida at least duk sati sai an yi fumigating ɗin duka examination centers.
To ya za a yi da ɗalibai da ke ciki?
Alhamdulillah,
Ko chemicals ɗin bai da wata illa ga ɗan adam?
fumigation experts suna nan cikin wannan ma'aikatar ta ita Alhaji Nura.
Na. Ta Alhaji Nura. Na.
Sun san lokutan da ya kamata ana fumigation, sun san irin lokutan da ba a fumigation, sannan suna da training kan wannan ayyuka ɗin. Shi yasa mai girma gwamna ma hana mu ɗauka duk wani consultant daga outside, because duk waɗanda ke buƙata suna cikin wannan wurin nan.
Consultant haka. Na.
Kamar ma'aikata ta ilimi, duk masu ilimi ne, saka su ma wannan wurin nan. So sun san lokutan da ya kamata a yi. Ina jin kishi kishi suna cewa ma in an tashi da dare za su shigo su fumigating, safiya ta waye ya riga ya dallace, ya bi iska. So na ji wannan ɗaya daga cikin daraktoci yana magana. I'm not an expert, so I don't have any expert opinion a wannan wurin. I'm only relating abu na je na gaya mana, eh, na gaya mani.
Abin da ka ji.
So in that regard, we will try as much as possible mu yi complying the protocols in CDC na wannan spray din.
Na.
Abu na is a continuous abu da za a dinga yi har har cikin November, sanda za mu rubuta jaraba ta ƙarshe, that is NECO.
Har aƙalla za ƙare. NECO.
Eh, NECO. So alhamdulillah, ina sa ran za mu fara NECO 5 ga watan November ne, sannan no, I mean 17 ga wata.
17.
17 ga wata. So at least ba mu da hope na wurin wannan. Mai girma gwamna ya ce duk abin da muke buƙata to make sure schools mu are safe ga yaran da za su dawo makaranta, mu tabbatar mun yi su in place and yes.
To mu je sauran matakai yanzu, musamman a cikin ƙa'idojin da kuka yarda da su a matsayin matakin mahukunta ilimi na ƙasa.
Mata Yes.
Shine akwai buƙatar samar da ababen wanke hannuwa a duka wuraren shiga makarantu, hostel, azuzuwa da mai.
Of course. Eh, yeah.
Ya zuwa yanzu wani tanadi gwamnatin jihar Zamfara?
Yes. Alhamdulillah, na gaya maka at the beginning of this directives da federal government ta bayar ta hanyar ma'aikatar ilimi ta tarayya.
Na. Na.
Na gayyato kwamishinan harkar lafiya, health kenan.
Na.
Su suke da wannan su kuma hurumi na irin providing in all those hygienic materials, musamman hand sanitizers. Hand sanitizers ɗin nan, uwayen yara ma mun ba su shawara a matsayar mu na ma'aikatar ilimi cewa yara idan za su dawo makaranta, musamman 'yan secondary school, iyaye su yi ƙoƙari su ba su irin wannan koda kwara ɗaya.
To za ba ka ganin wannan zai sa a ce gwamnati ta comply?
Ba zai zama ba zai zama wannan zai zama irin kamar gyaran miya ne bisa ga abin da ita gwamnati ta tanada.
Na gane.
Kowane hostel za a provide in big bucket da ruwa cikinsa da detergents da washing soaps.
Wanda yara za su ringa wankewa da hannunsu. Kowane examination center za a je wannan buckets din da ruwan wanke hannu na Omo da sabulaya irin nasu, su suka san ko irin sabulaya ne. Mu namu a matsayin ma'aikatar ilimi muna ƙara ba da shawara ne cewa iyayen yara, wannan yau 100 mil ɗin dai wanda ba ta wuce 300 ba, a sa ma yaro cikin kayansa, so da ko bayan ya shiga hostel ko bayan ya shiga class, kila akwai wani abu da zai ga cewa yayi. Kamar kaga da na shigo na wurin na ga gaisa da ku gaba ɗaya, so immediately I just wash my hands. So it's a normal thing, ba wai wani burden ne ya ka azama uwaye ba. No, it's an extra coach.
Ka san La'akari da matsalar jihar Wanga sanitizer kawai yanzu wasu na iya maida ta wani siyasa cewa gwamnati ta kasa.
No. Muna ƙoƙari tun da na shigo ma'aikatar ilimi na bambanta siyasa da harkar ilimi.
That is kai, amma mutanen ka san Zamfara kake ciki.
Mai girma shugaban kasa ya taɓa wata magana, ya ce idan jiki lalace, daga kai yake fara. Idan kai lalace, to duk jiki ya lalace. Idan kai ya gyaru kuma, duk jiki ya gyaru. Saboda haka tunda ina shugaban wannan ma'aikata din, kuma ni ra'ayina ne na irin cewa irin muga an gyara. So I don't want to in ce ina kawo harkar da za ta kawo ta siyasa ce ta bata. Da wanda ya kawo siyasa ba ta da hurumi, ba ta tasiri, domin ban yarda da ita ba. Kullum nukan faɗa ma mutane, ni ba kwamishinan PDP ba ne, kwamishinan ilimi ne na jihar Zamfara. Ni kuma na ɗauko nan tarbiyya ne daga gwamna Dr. Bello Muhammad Matawalle. Kullum yakan ce ma jama'a shi ba gwamnan PDP ba ne, shi gwamnan Zamfara ne. So kowa nashi ne, kowa ɗan siyasa nashi ne, wanda bai ma siyasa nashi ne. So as such, ma'aikatar ilimi is not for PDP. Mafi akasari duk abubuwa ne irin bana la'akari da cewa harkar siyasa.
So mu je Maganar sanitizers da wuraren wanke.
Yawwa. Of course, su sanitizers ɗin nan muna da center, Dr. Anas, guda 123.
Examination centers.
Eh, na WAEC. Muna da guda 150 na NECO. Kowannen su, kowace center cikin wannan jiha ɗin za mu yi providing in akalla 2 ko 3 infrared thermometers saboda ɗaukar yanayin zahin.
Yana temperature na mutum.
Is the first indicator idan akwai health issue. Idan temperature ɗin ta wuce wani adadi wanda ake ce ma normal body temperature range, kada ta wuce akalla 37.5. In ya wuce haka, to akwai matsala. Sai a isolating ɗin wannan, in ɗalibi ne, in malami ne, in ma'aikacin jarabawa ne, ko dai wani ne, is a threat, sai a isolating ɗin shi ya koma hannun ma'aikatar.
Yanzu in muka yi summary, guda nawa kuke sa ran kuka kusa?
Alhamdulillah, ina jiya muna magana da shi kwamishinan lafiya, muna da 150 da za mu fara da su.
Kwara 150.
150 da za mu fara da su. Sannan shi ma rubutu na mun rubutu na mu wish list amma da abu da muke so mun kai mai girma gwamna ya yi minuting gare shi to provide them. So ma'ana gobe Allah kai mu za mu fara da waɗannan Eh, kafin sauran da ake buƙata.
Guda 150 ɗin.
Ya ce ma ko su ma ba sai rubuta memo ba, ya da contractors ɗin za su kawo su, in ya so memo will follow later.
To amma so da ranka yau boarding school, yau wasu za su fara koma.
Yes.
Ya kamata a ce kamin shiga kila ya zan an fara ɗaukar gwaji, tunda muna da unity schools, wasu daga wata jiha ma za su zo.
Haka ne.
So ya kamata, ban sani ba wani tanadi an kai da ake gobe.
Dr. Anas, dukkan abin da muke yi ƙoƙari mu kwatanta to the highest efficiency and effectiveness. We cannot do everything perfectly. Lokacin da federal government ta ba da directive shi a buɗe makarantu 3 ga wata, mu aka ba mu labari, sannan gobe 4 ga wata za a abu nan. We cannot comply with that procedure, and ya kamata mu ba gwamnati breathing space ta yi putting things in order, despite the fact mu mun san a cikin jihar Zamfara, ina gaya maka, mu threat ɗinmu shine waɗanda za su go daga waje.
That is ni ma
Domin muna da unity schools guda biyu da kuma federal government colleges guda biyu.
Guda biyu.
Inda za waɗansu ɗaliban da za su yi, to waɗansu su state ɗinsu, kamar misali Kaduna, kamar misali Kano, akwai wannan issue,
Akwai za su zo daga Lagos, akwai Abuja.
Akwai wannan issue ɗin. So shi yasa muka ɗauki muhimman attention muka ba waɗannan makarantun nan. Ina gaya maka yanzu ka ma zabar da ni, this is something I must to check in muka ƙara wannan hira ɗin nan, in je irin cewa how many of these Unity school ɗin da za su zo daga abun nan sun yi, saboda mun shigo cikin weekend, amma na san har jiya da dare muna aiki.
Akalla unity schools.
Yau ɗin nan ma in banci wannan hirar da muke da kai, da first shine in bincika Ministry of Health in ga how much of this aka kai ga waɗannan those boarding schools, so that kada shigo muna da matsala.
Wallahi.
Kada shigo muna da matsala. So alhamdulillah, it's a irin something that a wake up call. I have not checked on it, amma insha Allah mun ƙara wannan za mu bincika shi insha Allah, yes.
So yanzu ɗalibi nawa muke sa ran Su zauna su dawo domin zauna jarabawa WAEC da NECO a jihar Zamfara?
Yes.
Makarantun jihar Zamfara.
Eh, alhamdulillah. Kaman a ita WAEC wadda ita ce za a fara 17 ga wannan wata ɗin. A nan cikin jihar Zamfara muna da ɗalibi 24,025.
24,000.
Yeah, da 25. 24025. Su ne za su rubuta jarabawar WAEC a wannan 123 centers.
Ba mu sanar me zai faru junior classes?
Su junior classes su kuma ai, yes, I decided to open the school in a staggered manner. I don't want to bring SS3 with SS3 lokaci guda. Muna so mu yi observing the social distances. Social distances even in the hostel, even in the laboratories, even in the libraries and classes. So if in na kawo hada NGSS3, so ban san how the facilities in can accommodate social distance ba. Domin an ce a ba da akalla awa abin da mita 1.5 zuwa mita 2. Mita 2. So wannan zaman akalla yaro biyar na iya zama cikin shi a da. To yanzu kuma mutum biyu ake so kurun. So kaga kenan the facilities on ground irin we have to test them ganin cewa ya suka iya ɗaukar this SS3 student 24,025 da aka kira out kuda ba tare da matsala ba.
Masu kallon mu, za mu je hutun takaitaccen rabin lokaci. Idan muka dawo za mu ci gaba da tattaunawa da muke yi. Muna tattaunawa da kwamishinan ma'aikatar ilimi ta jihar Zamfara.
Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers Online.
Tiriyan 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 program mu online.
Tiriyan tiriyan program mu hau online. Tiriyan tiriyan program mu hau online.
Tiriyan tiriyan da gaskiya muka faro, wanga shiriya ya armashi an tsaro.
Online.
Gidan tibin namu ya zamo fasa taro.
Online.
Tattaunawa ta gaskiya ba ƙarya.
Online.
Batutuwan da ke kai suna dawowa.
Tiriyan tiriyan program mu hau online.
Suna yin magana a lamarin siyasa, su sake magana ta gaskiya ba wasa. TV online a yanzu ba kamar sa. Tiriyan tiriyan magana tiriyan tiriyan a TV online.
Tiriyan tiriyan program mu hau online.
Suna tattaunawa a sashe na mulki.
Online.
Talakawa me an kayo muku na kirki?
Online.
Ana so a gani a ina an kayi aiki.
Online.
Birni da karkara za ku gani online.
Tiriyan tiriyan program mu hau online.
Eh, ku zo da bayani na tattalin arzikinmu.
Online.
Domin al'umma a wayar da kanmu.
Online.
Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers Online.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Muna tare da kwamishinan ma'aikatar ilimi ta jihar Zamfara, Ibrahim Abdullahi Spiro, kuma muna tattaunawa ne akan shirye-shiryen da ma'aikatar ke na buɗe makarantu domin shirye-shiryen fara rubutun jarabawa WAEC. Allah taimake ka, ina so mu tafi wata tattaunawa mai muhimmanci game da wannan tsarin. Shine wani enforcement mechanism a turanci aka ɗauka, saboda yin ƙa'idodi da tsari daban, kuma tabbatar da bin su, domin gwamnati ita in ta hidda ka'ida ta ba da abin da ake so ta gama nata. To amma yanzu nauyi ya dawo ga ma'aikatar ku da kila ta lafiya da ta muhalli da kuke da haɗin gwiwa na ganin cewa kila an yi wani kwamiti na sanya ido, wato monitoring team, ko kuma dai matakan da kuka san ɗauka na cewa an yi enforcing wayan ƙa'idojin a makarantun nan, musamman boarding school.
Yes, haka. To alhamdulillah, Dr. Anas, we all look at this issue. Na ga maka kwana 2 muka yi. Muna tattauna with all the stakeholders, including waɗanda ma ba ministry na ba ne. Because we need to build synergy.
Akwai buƙatar haɗin
Eh, haɗaka irin to achieve one common goal. That is safe school for returning students. So, of course, duk abin da kai, you need to enforce it.
Ƙwarai ku.
If you do not enforce and monitor, ba kai koyi ba.
Ba kai ba.
So in that regard, we have already planned to establish a monitoring team Among these four ministries: information, health and environment, under the coordination of the Ministry of Education. And not only that, we are also going to include law enforcement agents. As I'm talking to you, muna in talk with the student desk officer or school desk officer na DSS. I will incorporate them cikin wannan team da za mu sa kowane zone to monitor not only the boarding schools, Even day schools must be monitored because na kwana mun san yawan su guda 13 ne.
even the day schools. No. No.
But sunan sauran wanda ba na kwana ba yawa.
Na je ka da wannan suke da Gaskiya.
Su ne suke da yawa. Sannan muna da kuma private school kusan gurin 500 a cikin jihar Zamfara.
No.
So it's not an easy thing. Shi yasa za mu samu standing committee wanda will continue to work for the next 3 months enforcing all these protocols na CDC in line with namu local arrangements na Zamfara to see that ba a bar any stone unturned ba, so that kada mu zo mu samu matsalar da idan za mu koma kuma wani halin da babu.
No. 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 Sun kun yi ma shugabannin makarantu bita akan wani ƙa'idoji?
Of course, alhamdulillah.
Principals ɗin nan suna da
Principals are up to date. My ministry is updating them.
No.
In fact, kamar immediately muka kare meeting nan, we send us a message to every Eh, kasan suna da ƙungiya ta ANCOPSS.
No. Cewa ga matsayar da aka cimma. ANCOPSS na.
If you give one information to ANCOPSS nan, the whole principals, Kowa zai samu labarin nan.
Zai je ga kowa.
So and da kuma muna da the Department for Quality Assurance Services. That office is very important medium for disseminating information from the ministry to all the schools.
Makarantu.
Yes, so as I'm talking to you, kuma sun je makaranta is aware of what the school is going to do or do cikin wannan lokuta da muke ciki.
No. No.
So I had participated ga BBC Ra'ayi Riga ranar Juma'a.
Eh, na ji, Na ji, eh.
Akwai wani principal from Ɗan Sadau. All abin da ke cikin Gusau, he was confirming from Ɗan Sadau. That's to tell you where the information from ministry yake spreading up to schools, school levels.
No. Schools level, No.
So ba mu da mana matsala da nan, they are in total compliance and they are ready. Most of the schools ɗin nan da nake jin report na zo mani, I've not seen them, but from the reports that's coming to me, they are ready to receive our students yau ɗin nan da gobe.
To Allah taimake ka, wani tsari kuka yi na ba mutanen nan running cost? Ka san ba kamar normal tsari ba ne da ɗalibai za su dawo, kuma ta yadda tsari irin wannan mai ƙa'idoji ba zai yi a ce principal shi cikin aljihun shi ba.
Zai yi ba.
So ban san wani tanadi kuka sa gwamnati ta yi ba domin a tabbatar da cewa in case of emergency ko wata buƙata ba sai an jira kwamishina ko kwamiti ya zo ba. Principal ƙaramin matsala 5,000 10,000 zai iya yi domin magance abin da zai haifar da babban matsala a makarantar shi.
Haka. Yes, we have thought of that.
To.
Mun ga His Excellency with this is new normal.
Gaskiya.
It's not the normal we used to know.
Na'am.
Yanzu we have to face reality, we have come to live with COVID-19.
Wallahi.
Idan babu ita a cikin jiha, wani ya kawo mana ita. Ko wani ɗan jiha na iya tashi ya ɗauko mai dawo.
Ya ɗauko ya dawo.
So we have to establish new normal. So this new normal involves capital, it involves funding. Kuma it's okay, har ya bani initial approval na kuɗi wanda za mu fara amfani da su so that all this abu da kake magana ka ba principal da wahala ina ga waɗannan kuɗin ma.
Wallahi.
Sannan kuma we expect this thing to be done. So alhamdulillah, tomorrow Monday, Most principals will be I mean, will be enhanced, will be given.
No. No. Za a ɗan agaza musu.
Yes, exactly.
No.
Yes, we have that in place already, inshallah.
No. To yanzu sai mu dawo ga ainihin gundarin dalilin buɗe makaranta.
Yes.
Wai wane shiri kake ganin ɗaliban jihar Zamfara sun yi na tinkarar jarabawa la'akari da tsawon hutun da aka ɗiba suna gida? Wasu su ko da ake magana ilanin a mai girma kwamishina, wani yaro ba shi ba kuma shi bai da Android waya wannan. So ana magana kuma jarabawa wadda ta shahi faɗin kuma kusan West Africa gaba ɗaya. Wani shiri kake ganin ɗaliban mu sun yi na tunkarar jarabawa nan kuma a samu irin nasarar da ake buƙata?
To alhamdulillah, wannan mun yi iya namu.
Na'am.
A matsayin mu na ma'aikatar ilimi ta jihar Zamfara, mun kirkiro hanyoyi daban-daban wanda zai engage students, musamman da muka ga an yi wata ɗaya, an Shiga wata 2 babu magana cewa za a buɗe makarantu.
wata biyu. Na'am.
So mun kirkiro hanyoyi musamman guda uku. Guda, internet lessons wanda ake koya ma yara using waɗanda suke da irin this Android ɗin a gidajensu.
Na'am. Android phones,
So with time muka gano kuma ai ba kowa ke da Android ba.
Ƙwarai ku.
Sannan ba kowa ke da internet facility ba, irin waɗansu lunguna da suke.
So we now sit down da kuma ma'aikatar ZASUBEC da UBEC ta ƙasa da UNICEF, muka ce, "Okay, how can we now bring wani platforms that can enable students, irrespective of internet provision or no provision, they can have at least one hour of basic learning kowace rana?"
Awa ɗaya.
Awa ɗaya at least, so that haɗakar mu da UNICEF can fund that program.
No.
So aka ga cewa, okay, we can use televisions and radio stations. So alhamdulillah, we pick wannan suka yi mana sauƙi. Cikin radio muka ɗauki Zamfara Radio.
Zamfara.
Cikin television muka ɗauki NTA.
NTA, na'am.
Sannan da haɗakar Gamji Television, domin ta ɗan yi NTA dan wider range, wider coverage.
Na'am. Wider coverage, Na'am.
So ita ma muka ɗan yi fara da ita, ko da yake daga baya ɗin ba a sata ba saboda cost limitation.
Na'am.
So alhamdulillah, from what we have been hearing, the report da muke da samu, yes, akan gwargwado yaran suna saurara.
Suna saurara.
Suna saurara. It's not it's just a new normal.
Wallahi.
Myself a gidana as commissioner of education, ina battling da yarana. I'm battling for them. Ku je ƙarfe 4, ƙarfe kaza za a fara a NTA, ku je ku buɗe rediyo. I'm telling you, I'm suffering.
No, dole ai.
I'm suffering. So I always sensitize parents.
In ba monitoring ma abun.
Eh, I'm always sensitize parents. Please, lokuta kaza a buɗe rediyo, a kawo yara, a kawo yara. So in dani commissioner ina wahala, sai ka la'akari da sauran jama'a.
Wallahi.
So alhamdulillah, ni dai a matsayina, alhamdulillah, this past 2 months mun ƙoƙari muka cewa irin mun fara bridging gap da wannan lockdown ta yi created.
No. No.
Sauran al'amari kuma ya rage ga uwan yara da yansu.
No.
Jarabawar da ake a cikin jihar Zamfara kafin lockdown ma, yaran ma ba su jaraba.
Ba su shi.
Ba su ci. Ya wannan kuma an zo an samu wannan isra'i na lockdown ya ƙara drawing mu back.
Wallahi.
So my mind is, I'm praying to God that measures na muka kawo su dan taimaka ga kada a ce an samu total lockdown ga ilimin makansa na karatu, domin I know most of the policies da muke formulated from the Ministry of Education, enforcing ɗinsu ya ta'allaka ne ga uwan yara. I'm not there a lokacin da baba yaro zai ce ma yaro, je ka saurari kaza, je ka kalli kaza. I'm not there.
Wataƙila mahaifin ma yana kasuwa.
Yes, Nawa shine To sensitize.
Bai ma tuna.
Kuma alhamdulillah, ko uwayenmu emiyoyi from this 17 emirate, I sensitize them on that. Kuma su kansu akwai wani uban ƙasa da ya bugo min daga wuraren ma da ko wani ka ya ce kasan umarnin da kuka bayar zuwa wurin uwayenmu emiyoyi, ga sunan muna enforcing su na irin cewa ya rasa saurara ya ce kaga at least ya yi sprinkling down.
Ƙwarai ko,
Ya yi sprinkling down. So with that I was optimistic, but as the exam is coming, dole I have to be apprehensive.
No.
How ready yaran mu suke?
Ƙwarai ko.
How ready with this COVID-19 challenges can they cope with? But we pray. Sometimes you don't know your best sai ka samu wani challenge.
Ƙwarai ko.
It's new normal.
It's new normal.
It's new normal. Wasu lokuta the best capability in you ka saka da su ba.
No.
Wani good potential da Allah sama ka ya ma ka saka da su ba, sai ka Sai ga irin kuma alhamdulillah an yi performing.
Sai irin wanga abu ya faru. So wai a santocin nan yanzu ɗalibi nawa za ku saka a kowane aji, la'akari da tsarin na ba da tazara, social distancing ɗin?
Akwai normal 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 range na 25 to 40 students.
Me formula da kuka Ratio ɗin per class.
Ratio per class. But we are talking of a center now that has to comply with normal normal COVID-19 protocols as been specified by CDC.
Wallahi. No.
So what we are trying to do here is kowa sani lokacin examination akan ba da tazara.
No. Dama ana ba da tazara don gudun sata ansa.
Yau da gudun sata ansa. So we are just going to extend the same procedure, but this time around with new normal a ɗan ƙara distances.
No. No.
So ma'ana, this is why nake kirawo yan JSS3 so that Dai suna in gani cewa with only this 25,000 and 24,025 students, yaya facilities din za su accommodate din su?
Don a samu enough.
If the facilities have accommodated them well, har ma game da space, so it means I can bring my JSS3 to start preparation for their examination that is coming up in September.
Kamar na ga akwai jihar da ta ce ɗalibi 18 per class, do ban san girman azuzuwan su ba su a nasu tsari.
Normal classes da muke da a cikin jihar Eh, normal classes da muke da a cikin jihar Zamfara can accommodate up to 40 students.
Bisa wanga tsarin.
But with this new normal, we are trying to beat down the number to as much as possible to The barest minimum.
No. No.
We have all the facilities to only be used ga irin ɗaliban mu masu dawa na Kar ka manta, the existing facilities da muke da, they are meant for all these stages of classes da muke da a makaranta, from JSS1 har SS3.
Na gane. No. No.
To yanzu an ce duka waɗannan ba sa nan wurin, from JSS1 to SS2.
No.
Duk only SS3 ne za su amfani shi. So I think they will have more than enough.
No. So yanzu idan kuka dawo da ɗaliban nan daga wannan watan na Augusta zuwa November, malaman da ke ɗaukar ɗaliban SS3 ɗin za ku kira su dawo makaranta ko ku duka malamai?
Of course, we are more concerned with the SS3 classes.
No.
Revision din will be a continuous revision ko da ana jaraba.
No.
They will continue to they will continue with
Shi nake magana. So yanzu are you calling all the teachers ko su dai wayanda ke ɗauka? Saboda ka san yanzu wani malami wanda gwamnati ta ce a jira gida saboda wanga abu, an ce za a buɗe makaranta, ba zai sani ba shi yana cikin ila ko in bai ɗauka SS3 ba zai dawo ba, ka san.
Wannan bata mata so ba.
To.
Domin ai hutu da ake bawa ɗalibai ake ba hutu.
Na.
Baka ji an sha ba malamin hutu ba.
Eh, amma ka san akwai policy a jiha, ma'aikata ba su zuwa aiki.
Ah, no, that policy an easy din shi. An easy din shi.
Ana zuwa aiki yanzu?
Quite okay mana. Ana zuwa, for the past 2 months ana zuwa office. Sannan what they do is makaranta an rage workload ɗinta to only 4 hours.
No, okay, 4 hours.
Only 4 hours. So babu wani malamin da zai Misali daga ƙarfe 9 zuwa misali ƙarfe 12, ƙarfe 1, ƙarfe 2.
Karfe nawa zuwa nawa?
Ba an wuce wannan wurin. So babu malamin zai zauna gida ce saboda bai karanta SS3 shi ba na wurin. Domin kar ka manta, many of them za mu su wurin invigilation.
Wurin invigilation,
So babu wani zai ce zai zauna. Everybody must come back to the school.
To.
Yes.
Masu kallon mu, za mu je hutun takaitaccen rabin lokaci. In muka dawo za mu shiga zango na ƙarshe na wannan tattaunawar. Kamar yadda kuka sani, muna karɓar bakuncin mai girma kwamishinan ma'aikatar ilimi ta jihar Zamfara, Ibrahim Abdullahi Spiro, inda muke tattaunawa akan tsare-tsaren da gwamnatin jiha da kuma ma'aikatar shi ke yi domin tabbatar da cewa an buɗe makarantu domin ɗaliban mu su rubuta jarabawa yadda muke tunkara.
Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers Online.
Tiriyan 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 program mu online.
Tiryan tiryan program mu hau online. Tiryan tiryan program mu hau online.
Tiriyan tiriyan da gaskiya muka faro, wanga shiriya ya armashi an tsaro.
Online.
Gidan tibin namu ya zamo fasa taro.
Online.
Tattaunawa ta gaskiya ba ƙarya.
Online.
Batutuwan da ke kai suna dawowa.
Tiryan tiryan program mu hau online.
Suna yin magana a lamarin siyasa, su sake magana ta gaskiya ba wasa. TV online a yanzu ba kamar sa. Tiriyan tiriyan magana tiriyan tiriyan a TV online.
Tiryan tiryan program mu hau online.
Suna tattaunawa a sashe na mulki.
Online.
Talakawa me an kayo muku na kirki?
Online.
Ana so a gani a ina an kayi aiki.
Online.
Birni da karkara za ku gani online.
Tiryan tiryan program mu hau online.
Eh, ku zo da bayani na tattalin arzikinmu.
Online.
Domin al'umma a wayar da kanmu.
Online.
Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers Online.
Barkanmu da dawowa zango na ƙarshe na wannan tattaunawa. Honorable Commissioner, wai ina aka kwana maganar biyan WAEC da NECO?
Yes.
Saboda na wani yanzu mu da an ka ce ana ta takaddama mun gwamnati ta kai an ce kuɗin sun yi kaɗan. So kuma yanzu ba mu san gashi ana magana kwararru, shin kun biya bashin nan ne ko rage ne ko kun cimma wata matsaya?
To, alhamdulillah, abinda muka yi ƙarshe da su shine mu biya kuɗin WAEC na bana.
To.
Zunzurutun su ba a riƙe ko sisi, 100%.
Nawa ne?
Naira miliyan 335 da dubu 148 da naira 750.
Na'am. Na'am.
Su ne Suka ce mu biya.
Bayan wa'ancan miliyan 100 da kuka taba advance ko har da su?
Banda su.
To.
Banda su. Suka ce mu biya wannan. Idan muka biya, then they will now open room for renegotiation.
Zamfara.
Idan za mu biya raguwa wannan backlog din na 1.2 billion naira wanda
sauran already kun ba da miliyan 100.
Ya dawo 1.1 billion.
1.1 billion.
1 billion. So sai mu zo mu buɗe masu da za mu yi. So mai girma gwamna, alhamdulillah, ya bani dama cewa idan I can give them at least 50 million monthly.
Ok, daga wannan wata kuka fara?
From September za mu fara.
Ok, from September.
September za mu fara. Za mu ba su 50 million monthly har Allah ya samu
Biya wayan ga 350 million.
No. Wannan backlog na 1.1 billion.
Eh, amma yana nufin wayan ga na bana kun biya 100%?
Biya 100%.
Ƙasa ya ba da su an biya.
Is the precondition for negotiation. Put payment in this 2020. In In ban su ba su sauran mu, so da girma gwamna ya ba da approval kuma an bayar su kuɗin su, kuma sun turo ma acknowledgement sun bayar, sannan kuma sun yi duka receiving ɗin yaran mu da za su rubuta wannan jarabawa nan, with the exception of about 23 students da this banditry ya affected.
Kuma kun saka?
Waɗansu ba a same su ba, waɗansu settlement sun tashi sun ba wurin, waɗansu nomadics ne. So about 23 students could not be accounted.
No.
But all the remaining 24,000 and two students are been captured by WAEC Saba.
No. Don haka bana za kuma yanzu daga wanga, daga September, duk wata za ku ba da miliyan 50.
Insha Allah.
Ku biya bashin nan da kuka gada.
Insha Allah, as I'm talking to you, dukkan mun an so kayan mu na WAEC da muke jira daga Sokoto ranar Juma'a.
No.
Dukkan suna nan jiga yanzu an tule cikin Cikin store for onward transmission to various schools.
A store naku. No. To.
Yes, ran Juma'a.
To ita ne ƙofa?
Alhamdulillah.
Don ita ma na ji kuna shirin yi so.
Of course, NECO ita ma an tunzura ta ganin cewa mun biya WAEC.
To.
Ita ma ta taso, file ɗinta yanzu yana gaban His Excellency for consideration. Mun ce a nan taka mata mu kare da wannan arrangement na dawo yara makaranta.
Hai,
In ya so dan mai girma gwamna ga file ɗinta ita ma.
Sai ku tunkare ne. So su ne ya ƙayar ni kuke so ku ba su don su ba ku dama kuma a yi?
Eh, su ma suna magana total payment, suna magana total payment. In fact, Dr. Anas, idan aka samu leadership mara kyau, za a gadi masifofi daban-daban. Amma ma'aikata na gadi wannan bashi ya sa relationship tsakanin waɗannan councils na jarabawoyi guda huɗu da ma'aikatar ilimi ta jihar Zamfara ya zama very frosty, bai da kyawu.
Na.
Sai da Allah kawo wannan gwamnati din ƙarƙashin jagorancin Dr. Bello Muhammad Matawalle muka fara samun normalcy, ya fara dawo muna. Otherwise, ina shaida maka, many of them ma sun ma nemi ma a ba su wuri su ɗan gina branches ɗinsu, amma ba wasu dama for 8 years.
Subhanallah.
Kuma da kuɗin za su bayar, kuma yan jihar Zamfara ne za a ba aiki wurin nan. Almost local content policy says most of the skilled and unskilled personnel must come from community, amma ba a ba su dama ba.
Za a ɗauka.
That is irin rikon suka kasi da tsohon gwamnati ƙarshen Dr.
Fili kawai.
Honorable Abdulaziz Yari ta ma ilimi kenan. Wannan muna garin masifa ne wanda idan mu ba mu ne muka gaba.
Gaskiya.
Alhamdulillah, zo mai girma gwamna ai zuwan shi ne fara ba ne ku miliyan 200 har ta baya rama dama suka rubuta jaraba last year.
Na. Jaraba Na.
So yanzu nan wurin kuma sun taso su ma a biya su. Kar ka manta, bacin su akwai NABTEB, Ita ma ta taso da ta file.
Akwai NABTEB.
Sannan ranar Juma'a an kama file ɗin NBAIS, su ma ba biya su ba, an ɗauke su ma kamar ma ba su ma existing a cikin secondary school structure, waɗanda basically yan Arabic ne.
Yan Arabic, na.
Yan Arabic ne, kamar an ɗauki Arabic ɗin kamar bai da wani amfani. So this is irin yadda aka riƙe ilimi a jihar Zamfara in the past 8 years.
Na.
Sannan kar ka manta, mahaifina na gaya min cewa, "Ibrahim, ban na sauƙi gare ta gyara."
Gyara da musiba.
Ban na shekara 8 ba na ta kawo cewa zan iya gyara cikin wannan lokuta, but gradually.
Amma mutane yanzu cikin shekara ɗaya suka son su ga cewa shi ɗan adam Ƙwarai ko.
Eh, dama al'adar dan adam gaugawa ce. Kuma gaugawa harkar shi ce.
Ƙwarai.
Muna ɗauka irin muna amfani da irin step by step, muna ɗaukan prioritize activities because everywhere yana buƙatar attention.
Na. Ko ina.
So, but I have to prioritize my activities on which ne za mu rubuta memo in kai His Excellency. Otherwise, I will have problems. Yanzu misali kamar wannan wurin da abuta waye da sauransu, akwai wani zuwa ba su mazan ba. So I have made that clear to His Excellency and ya ce in gyara in kawo musu so da a je a gyara da classes na. One of them shine nan da makarantar nan ta mata ta tsohon gidan yari.
Na.
Wadansu classes sai na ba shawarar shi a yi ceiling din saboda ana ruwa, roof ya kware, sannan ceiling ɗin yana lalacewa. I give them Direct a ɗebe, za mu zo a gyara shi. Sai insha Allah mun dinga za a gyara shi.
Direct labor ma, tunda babu da za a yi.
Na za mu kira wani contractor. So irin that is what I'm telling you, irin yadda aka bari abin da suka tabarbare. So we are doing everything possible. Wanda ke ganin kamar irin cewa we are not doing much, so dama dan kallo ya iyawa.
Dama da an baka tukin kuma nan matsala ce.
So I'm not fancy by all those
Ba mu taɓa ɓangaren makarantu masu zaman kansu ba, don ga tsarin nan naku ina ganin mutane da suna tunanin su za su baku matsala, saboda makarantun gwamnati, gwamnati take da tsari, dole a bi. Wai wani mataki kuka ɗauka yanzu na ganin cewa duk waɗanda tsarurrukan makarantun nan private wanda kai kana ma tunanin akwai buƙata a yi reposition nasu ma, Wani mataki kuke ɗauka na ganin cewa sun bi ƙa'idojin nan?
Sosai ma. Ka san duk abin da ka ga cewa ya yi failing, an yi kashe hankuri ne ko kuma ka kasa kawo wanda ke da haƙƙi ga shi ka sa ciki. Da yafo duk abin da muke yi, muna liaising da makarantu masu zaman kansu ta hanyar unit ɗin da ke kula da private school a Ministry of Education. Any policy, any program, any directives that come from the ministry tana samun kanta ga private sector, domin private sector suna ne kurin ɗaya mu ne ke cikin wurin nan, kada biya wurin nan, yana biya wurin nan, wannan na biya wurin nan. So as such, duk abin da shahi makarantu mu na gwamnati zai iya shafar su. So that is why from the beginning ma duk wannan ma irin convocation na shi ayi hada su, but because what we have in place is not adequate, muna jiran wani a kawo.
Ko me ma kamata a musu mutum da kuɗi suke
Eh, no, ko bai kamata a musu ba, mu will do it as a good gesture ta wannan na safety ne yaran mu ne, ai yaran mu ke cikin makaranta. So alhamdulillah, Kwangami, shugaban su na jihar Zamfara, is a very experienced and knowledgeable and vast articulated leader. He has been consistently complying with duka directives da suke daga Ministry of Education. Kuma I made it clear to him, many of those schools at the end of this COVID-19 will have to be revisited. We are going to cancel their license.
And they have to apply.
They have to reapply. And checklist din da nace su kawo, they have to liaise with the Department for Private schools to see whether they have complied duly by all those requirements.
Quality Assurance.
It's on that basis that we ask them to open school. Otherwise, they will not open school on that on today and tomorrow. They will not open the school until they comply. Until they comply. Shi kan shi Gwangwami is aware of this. Because no, the government public schools were not able to possible to do that. Do we comply?
No.
But we have to know su kuma suka yi.
No.
So if they do not relate with that office, we will not know what they are doing. So as such, they are still closed till today.
Okay. To da ƙarshe, wani kira za kai ga al'ummar jihar Zamfara? Tsarin nan ba wai gwamnati kawai za ta tabbatar da cin nasarar shi ba. Contribution na iyaye, PTA, SBMC da ni yana da muhimmanci. Wani kira kake daga al'umma na su taimaka ganin waɗannan tsare-tsaren da aka fito da su sun yi nasara, jihar Zamfara ba ta samu na kaso ba cikin tsarata?
To alhamdulillah, ka san da wata nake gaya maka tun farko. Muna hira na ce maka uwayen yara ma ya kamata a ce sun samu yaran su irin dan wannan 100 million cikin aljihu wanda zai ƙara gyara wanda gwamnati ta bayar. Su kuma yaro yana nashi from abin nan, musamman waɗanda za su zo makarantun Kwana.
kwana.
Suna jika ka dawo kullum ina tare da iyayensa, za ka in bai da za su gani, in yara kuma za su gani, so they constantly sustain abin da yake buƙata. But importantly, nan makaranta kwana. So in regard to that, let me say it again. Muna buƙatar haɗaka ce, not only the government but every individual da yake da hannu a harkar ilimi, musamman uwayen yara, kafin a zo wurin PTA ko SBMC. Waɗannan ai irin kwamitota ne.
Kwamitota ne.
Waɗanda za su ƙara taimaka ma harkar ilimi ta ce, amma da ilimin start from home. Idan uwayen yara daga gidajen su suka ɗauka lallai ya kamata su yi wani abu domin samun nasarar ɗiyansu da kuma haka ilimi a cikin Zamfara, alhamdulillah za a ga success instantly. Kamar da nake gaya musu cewa su dinga kawo yaransu suna sauraren rediyo, suna ganin television, so that dan abun da suka yi missing sai dai wannan lockdown ɗin nan za su iya augmenting din shi. Kaga, I'm not saying school SBMC, I'm not saying EMS, I'm directly ina magana da uwayen yara.
PTA. Uwaye. Ɗaiɗaiku da kuma haɗa
su ne most important factors. Any other one is just kuna ƙara gyara bayani. Because yaran na hannun suke, kuma suna hannun su for almost 4 or 5 months. So idan ba su yi compliant da abin da ministry take Enjoy su ba. Kaga kenan success din da ake tunani za a samu abin is diminishing.
Is diminished.
Diminishing.
To, masu kallon mu, a nan za mu ja akalan wannan shiri, mu yi ban kwana da mai girma kwamishina, tare da fatar tattaunawa da muka yi da shi ta ilmantar tare da wayar da kan al'ummar jihar Zamfara akan matakan da gwamnati ke ɗauka. Kamar yadda muka faɗa muku, wannan shirin manufar ƙirƙirowa da shi shine akwai abubuwa da dama waɗanda al'umma ba lalai ba ne su fahimci me manufar gwamnati, amma idan aka kawo waɗanda suke da ruwa da tsaki da haƙƙi ga abun, za su yi bayanin da zai sa wasu abubuwa da suke shige ma al'umma duhu su fahimce su kuma su gane. Da girma kwamishina, mu ne maka godiya da ka samu dama ka halarci wannan shiri, duk da weekend ne, amma ka zo ka zanta domin al'ummar jihar Zamfara. A madadin dukkanin wayanda suka saka hannunsu domin ganin wannan shirin ya zo a akwatunan talabijin ɗinku, ni yana Sani Anka nake ce muku ma'asala.
Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers Online.
Tiriyan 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 program mu online.
Tiryan tiryan program mu hau online. Tiryan tiryan program mu hau online.
Tiriyan tiriyan da gaskiya muka faro, wanga shiri ya armashi an tsaro.
Online.
Gidan tibin namu ya zamo fasa taro.
Online.
Tattaunawa ta gaskiya ba ƙarya.
Online.
Batutuwan da ke kai suna dawowa.
Tiryan tiryan program mu hau online.
Suna yin magana a lamarin siyasa, su sake magana ta gaskiya ba wasa. TV online a yanzu ba kamar sa. Tiriyan tiriyan magana tiriyan tiriyan a TV online.
Tiryan tiryan program mu hau online.
Suna tattaunawa a sashe na mulki.
Online.
Talakawa me an kayo muku na kirki?
Online.
Ana so a gani a ina an kayi aiki.
Online.
Birni da karkara za ku gani online.
Tiryan tiryan program mu hau online.
Eh, ku zo da bayani na tattalin arzikinmu.
Online.
Domin al'umma a wayar da kanmu.
Online.
Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers Online.